Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya ce jam'iyyar PDP na da matuƙar muhimmanci a wurinsa bayan addinin Musulunci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa ya ce bayan addininsa na Musulunci babu abin da ya ɗauki tamkar rayuwarsa kamar jam'iyyar PDP. Gwamna Fintiri ya bayyana cewa zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an shirya gangamin taron PDP na ƙasa cikin kwanciyar hankali da nasara. Fintiri, wadda shine shugaban kwamitin shirya babban taron PDP na ƙasa, ya faɗi hakan ne a taron kaddamar da ƙaramin kwamitin tsare-tsare da ya gudana Abuja, kamar yadda yake a jaridan Tribune. Gwamna Fintiri ya jaddada cewa sabbin membobin kwamitin gudanarwa NWC da za a zaɓa a gangamin PDP zai nuna wa 'yan Najeriya cewa jam'iyyar ta farfaɗo. Jam'iyyar PDP ta shirya gudanar da babban taron ta mai taken Ibadan Ibadan 2025 a garin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba na 2025. Da yake jawabi a taron kaddamar da kwamitin wadda aka yi a Legacy House Abuja, Gwamna Ahmadu Fintiri ya ce bayan Musulunci PDP ita ce babu na gaba da na sadaukar da kaina a gare ta. Ina tabbatar muku bayan taron nan sabon kwamitin NWC zai tabbatar da cewa PDP tana da rai kuma 'yan Najeriya za su yi farin ciki. Fintiri ya kuma shawarci 'yan PDP da su yi watsi da waɗanda ake kira 'yan hayaniya da ke ƙoƙarin kawo cikas, yana cewa a ƙarshe jam'iyyar za ta yi nasara bayan zaɓen shugabanni. Tsohon kakakin majalisar dokokin Adamawa ya bayyana kwamitin tsare-tsaren a matsayin giwan taro, inda ya ce an zaɓi membobinsa a tsanake saboda muhimmancin aiki da aka ɗora musu. Mun zaɓi fitattun mutane maza da mata, ciki har da sanatoci, tsoffin gwamnoni da tsoffin 'yan majalisar dokoki ta tarayya, wadda ya nuna irin muhimmancin da PDP ta baiwa kwamitin. Za mu tallafa muku domin ku yi nasara. Muna tabbatar muku cewa a shirye muke mu yi duk mai yiwuwa don taro ya yi nasara, in ji shi. A nasa jawabin, gwamnan jihar Plateau kuma shugaban ƙaramin kwamitin Caleb Mutfwang ya yaba da jajircewa membobin zuwa yanzu. Gwamnan ya ce taron na ranar Litinin wata dama ce ta haɗuwa da tattauna kafin a fara aikin tsara taron Ibadan gadan-gadan, kamar yadda yake a jaridan Daily Post. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.